Duk da yake jihar Zamfara na fama da ƙalubalen matsalolin tsaro sama da shekaru 10 da suka gabata, a iya cewa hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ta samu ɗimbin nasarori a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da matsalolin tsaro da sauran miyagun laifuka a shekara ta 2024. Kwamandan hukumar, Sani Mustapha, wanda ya yi wa manema labaran NTA bayani dangane da ayyukan da hukumar ta gudanar a shekara 2024, ya ce sun cafke ɗimbin masu laifuka tare da gabatar da su a gaban shari'a.
Mun kai case wanda mun ka kai gaban kotu ya kai case wajen 2,240.
Sani Mustapha ya kuma bayyana aikin haɗin gwiwa a tsakanin hukumar da sauran hukumomin tsaro a matsayin abin da ya haifar da ɗa mai ido.
Waɗannan masu ba da tsaro wanda aka kiran su private guards, licensed private guards, duk sun ga wani motsin da ba su yarda da shi ba, to za su yi ƙoƙari bisa ga horon da muka ba su su sanar da duk wani ma'aikacin hukuma wanda a kusa gare su, kuma abin ya kawo nasarori sosai.
Ya ƙara da cewa ƙirƙiro da Agro Rangers da hukumar ta yi, ko shakka babu ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen sulhunta rikice-rikice a tsakanin Fulani da makiyaya.
Bayan sulhu da sun kai ta yi tsakanin manoma da makiyaya da inda aka tura su aiki, kuma sun samu nasara kama wayanda aka tuhuma cewa 'yan ta'adda.
Sani Mustapha ya kuma ce kwana-kwanan nan hukumar ta yi nasarar canye gasar ƙwallon ƙafa a tsakaninta da sauran hukumomin tsaro da aka shirya ta shekara 2024. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.